Masana na bayyana cewa sai 'yan Najeriya a dukkan sassa sun yi zaɓe na gari ba tare da la'akari da wani bambanci ba ne za a iya samun cin gajiyar arzikin ƙasar mai yawa. Bayanan masanan da masu sharhi na zuwa ne gabanin babban zaɓen Najeriya a ranar 25 ga watan gobe, kamar yadda jadawalin hukumar zaɓe ya tsara. Daga Abuja ga rahoton da wakilin Nasiru Adamu El-Hikaya ya aiko mana.
Masanan na cewa duk matsalolin ƙasar da suka hada da na tsaro da kuncin tattalin arziki za su kawo ƙarshe idan masu zaɓe suka duba waɗanda suka cancanta, kama daga mukaman zartarwa da na majalisa. Masanin kimiyyar siyasa na Jami'ar Abuja, Dr. Abubakar Umar Kari, ya ce kama daga jam'iyyar APC mai mulki zuwa PDP mai adawa ba sa marmarin duk sauye-sauye da aka samu a dokar zaɓe da za ta iya yi musu barazanar samun nasara kamar yadda aka faro tun 1999.
Tsoronsu shine wannan tsari dai da muke bi tun daga 1999 na kacaniya da magudi har yanzu a ci gaba. Jam'iyyar APC ta ji tsoron cewa in ta bari aka yi wani gagarumin canji, to kamar ta yi wa kanta tsakiyar da ba ruwa ne, wato kamar ta buɗe ƙofa ne ma 'yan adawa su kayar da ita. Ita ma jam'iyyar PDP an da take da ƙarfi ta riga ta saba da wannan abu. Su suna ganin cewa gara a ci gaba da wannan tsarin. Saboda haka ba wai maganar Buhari ba ne, a maganar su kansu 'yan siyasa ne da bururukan da suke da su da mukaman da suke so su tsaya da kuma mulkin da suke so su ci gaba da yin kane kane akai.
Shi ma masanin kimiyyar siyasa na Jami'ar Bayero, Dr. Sa'idu Ahmed Dukawa, ya ce da zarar talakawa sun kauce son zuciya suka samu ɗaura jagorori na gari, sun huta da ƙalubalen da ya ci ya cinyewa.
Kwarai kuwa, ai komai farko yana da ƙarshe. Duk taɓarɓarewar shugabancin ce ta janwo wani rashin samun shugabanci na gari shine duk janwo wannan. Amma da ka samu shugabanci na gari, kowa iji ba a take masa haƙƙin nasa ba, kowa iji baya fuskantar wata barazana, shikenan zaka kira kowa kuma izo, kuma ka sa kowa abin da kake so kuma iya mutane su zauna lami lafiya.
Shugaban kwamitin amintattu na gamayyar ƙungiyoyin Arewa, Nastura Ashir Sharif, ya ce duk matsalolin da ke addabar Najeriya na bayan taɓarɓarewar tsaro ne da in an ɗau matakan da suka dace za a iya samun maslaha sauran matsalolin.
A ce daga kowace local government a je a yi recruiting mutum 500 ko 1,000, a ce jami'an tsaro ne za su kula da yankunan su, an gama a maida su ƙarƙashin jihohinsu, da ya rage wannan harkar ta rashin tsaro sosai. Sannan ana kallon yadda gwamnatin nan ta dinga zuwa ta dinga karɓo bashi da ba a taɓa ci ba tun da aka kafa Najeriya. Sannan aka dinga ɗora wa mutane haraji kala-kala a ƙasar nan. Kuɗaɗen ka kasa ganin su aikace, kace ga sunan ga aikin da aka yi da su.
A tabarun Dr. Kari, gwamnoni sun mamaye ƙarfin wannan zaɓe na 2023 kusan fiye da kowane lokaci da har ƙungiyoyi suke kafawa na cimma muradunsu.
Su kan gwamnoni su sun yi kane kane ne a siyasar jamhuriya ta huɗu. Kusan ma za a iya cewa sun zama su ne kadangaren bakin tulu. Sun kakkame jam'iyyun sai abin da suka ga dama suke so su yi.
Wannan jamhuriya da ta huɗu ita tafi jan zare da samun shekaru 24 in an ma kwatanta da ta farko da ta yi shekaru 6, ta biyu ta yi shekaru 4 inda sojoji suka kifar da gwamnatin marigayi Shehu Shagari. Babban hafsan rundunar sojan Najeriya, Lucky Irabor, ya ce sojoji na mara baya 100% ga gwamnatin dimokuraɗiyya da hakan ke kwaranye fargabar yin juyin mulki matuƙar 'yan siyasa suka gaza haɗa kai.